Akwai wani abu mai matukar muhimmanci wanda ya kamata mu nuna muku a cikin wannan video, saboda abu ne wanda idan kamfanin YouTube suka fara biyan channel ɗinka, ma'ana ka kai matakin da za su fara biyan ka kuɗi, ka je ka taɓa wannan gurin ko kuma ka je ka ɓata setting ɗin da yake wannan gurin baka sani ba, kuma guri ne wanda ana yawan shiga sa, ko kuma in ce kusan kullum in dai mutum ana biyan sa kuɗi a YouTube, duk lokacin da zai uploading ɗin video sai ya shiga wannan guri. To kuma akwai wasu abubuwa waɗanda idan ka kuskura ka taɓa su ka samu matsala ka je ka taɓa su, to zai zama na cewa samun kuɗin ka ya ragu, ma'ana adadin yadda za su ke biyan ka ya ragu, saboda kamfanin YouTube suna da tallace-tallace kala daban-daban, nau'i daban-daban wanda suke dora akan bidiyon mutum. Saboda haka idan aka fara biyan ka, za a baka zaɓi akan ka zaɓa irin tallolin da kake so kake ɗorawa. To a cikin wannan bidiyo dai zamu nuna muku wannan hanya wanda zaka yi amfani da ita, ko kuma in ce wanda zaka fahimci wannan abu dalla-dalla. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo, sannan kuma ka tsaya ka fahimci bidiyon yadda ya kamata, kada sai mun gama bidiyon kuma ka zo baka kalla gaba ɗaya ba sannan ka biyo mu da tambaya. Saboda haka ka tsaya ka fahimci abin dalla-dalla domin ka fahimta yadda ba sai ka zo kana mana tambaya ba. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To yadda zamu nuna muku wannan abu shine, da fara zaka shigo cikin manhajar YouTube Studio ɗinka kamar haka, inda kana shigowa zaka yi arba da bidiyoyinka. To a cikin waɗannan bidiyoyin zaka zaɓi duk bidiyon da kake so ka shiga wanda ko kuma in ce zamu zaɓi duk bidiyon da muke so mu shiga wanda zamu yi muku misali a kansa. Misali yanzu gashi nan mun shigo cikin wannan bidiyon. To wannan bidiyon gashi nan kamar yadda kuke gani, ga wannan yar alamar ta setting, kawai zamu yi clicking akan ta, inda muna yin clicking daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta monetization, zamu shigo, wanda a bidiyon mu na baya mun yi muku bayani a kan yadda ake a ɗora wannan monetization ɗin, ma'ana in ka zo ka zaka gan shi a kashe su sai ka kunna shi. To yanzu ba wannan zamu muku bayani ba, akan waɗannan tallolin zamu yi muku bayani. Ga abin da ake kira overlay ads, ga kuma sponsor ads card, ga kuma wannan skippable video ads, ga kuma non skippable video ads. Duka waɗannan tallace-tallace ne, ko kuma in ce nau'o'in tallace-tallace ne da kamfanin YouTube suke ɗora a channel ɗinka. To kaga idan ka zo ka nan baka sani ba, zaka iya zuwa ka ce kawai kai zaka kashe wani ka bar wani. Gashi nan skippable ads. Skippable ads shine tallar da za a ɗora maka wanda idan ta yi sakan 5 za a biyo mai kallo dama ya yi skipping ɗinta ya ci gaba da kallon abin da ya zo shi kalla. Sannan kuma wannan non skippable ɗin ita ce talla wacce kawai idan aka ɗora ta ba za a yi skipping ɗinta ba har sai ta ƙare. Akwai wacce ba ta wuce sakan 5, akwai wacce ba ma ta yin sakan 5 ɗin, sannan kuma akwai wacce tana yin sakan 10, wata sakan 15. Irin waɗannan tallace-tallacen suna addabar wasu mutanen, amma kuma kai dole ne zaka basu a kunne, saboda idan ba a ɗora irin waɗannan tallace-tallacen to zai zama na cewa an cire wani sashe na ɓangaren samun kuɗinka, wanda kuma wannan kallon tallan da za su yi shine kamar ladan da za su biya ka na kallon bidiyon ka da kai musu suka ƙaru da kai. To kaga ba za ka kashe ko ɗaya ba. Saboda haka zaka iya zuwa kaga ka zo ka kashe ba tare da ka san menene ba. Shi yasa muka yi muku bidiyo a kai, saboda kada ka zo ka ce za ka kashe ko da ɗaya daga ciki ne. Duk wanda ka kashe a ciki kamar ka rage hanyar samun kuɗinka ne, ko kuma ka rage yanayin hauhawar samuwar kuɗinka, domin ba za a ke ɗora, misali idan ka kashe wannan unskippable ko kuma in ce non skippable video ads, idan ka kashe zai zama na cewa ba za a ke ɗora irin waɗannan tallace-tallacen waɗanda ba a skipping ɗinsu a bidiyon ka ba. To kaga it means kenan ka rage wasu hanyoyi ko kuma ka rage yawan ɗora talla akan bidiyoyinka. Saboda haka idan ka kunna su, kowanne irin talla ma kawai za a ɗora maka a bidiyon ka, kuma za ka dinga samun kuɗi da su. To wannan shine dai abin da zamu nuna muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku daure ku danna mana alamar like ɗin nan, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.